Ta'ala wa barakatuhu. Mu leƙa mu gani TV, al'ummar Nijar, 'yan uwa masu albarka, barkanmu da kuma wannan lokaci. Allah mai rahama, mai kowa mai komai, muna roƙonka ka ƙara ma ƙasarmu daraja da ɗaukaka, ka kare mu ita da kariyarka, ya Allah. Al'ummar Nijar, mata da maza, 'yan uwa masu albarka da suke biye da mu, yau za mu yi shiri ne akan wani kalami wanda har yanzu ba mu ga sakamakon shi ba bisa ga wanda ya yi shi. Mun yi kwana kusan 3 da yin sallah, muna jiran shi hito shi ƙara ma al'umma bayani bisa ga bayanin da ya ma jama'a kamin sallah ta zo akan inda al'ummar Nijar za su yi idi, domin inda duk aka ce al'ummar Nijar to shugaban ƙasa kenan. Wato ina nuhin Abdulkadir Mai Dalili mai idanun kwalba. Yanzu na farko dai za mu yi ma ƙasarmu addu'a. Allah, ƙasarmu ita kaɗai muke da ita, ba mu da wata ƙasa da ta hita. Ka kare mana ita gabar da yamma, kudu da arewacin ta, samaniyar ta da ƙasar ta. Shugabannin mu, Ubangiji, kai ka ba mu su, muna son mu, muna son su, muna ƙaunar su, muna kuma alfahari da su. Ƙarƙashin jagorancin jagoran al'umma General Darme Alhaji Abdulrahman Tiyani. Alhamdulillahi, ‘yan uwa masu albarka da kuma abokanan aikinsa masu albarka, sojoji jajirtattu da kuma waɗanda suke ma farar hula ne masu nuna ma ƙasarmu ƙauna ciki da bai. Ubangiji Allah, muna roƙo gare ka Allah, kai ka ce a roƙe ka, kuma da sunayenka muke roƙonka, kuma kai ne mai yarda, kai ne mai amincewa. Muna roƙo gare ka ka amince ma ƙasarmu ɗaukaka da samun ci gaba ƙarƙashin jagorancin wannan bawan Allah General Darme Abdulrahman Tchiani da kuma sojoji da suke tare da shi da al'ummar Nijar gaba ɗaya. ‘Yan uwa masu albarka, yau ina ganin kusan kwana 3 da aka yi sallah. To sallar kamin ta zo ma akwai jagoran maƙaryata na duniya, jagoran shaiɗanu, jagoran hasidin iza hasada na duniya, wanda shi hasada shi ta tashi daga kan wani ɗan adam ta koma akan ƙasar shi gaba ɗaya. Shine mai idanun kwalba Abdulkadir Mai Dalili, bisa ƙaryar da ya zumbuga ma al'ummar Nijar kamin a yi idi. Al'ummar Nijar sun zura ido suna jiran ka sake hitowa ka ba da amsa. Ka ce shugaban ƙasa General Darme Alhaji Abdulrahman Tiyani shi na nan shi na duba ko kuma ya ba da fili ko kuma an nemi wani fili nan cikin fadar shugaban ƙasa inda za a yi Idil Adha. To sai gashi Idil Adha an riga an yi, kuma Mai Dalili bai nuno mana wannan hili ba na cikin fadar shugaban ƙasa inda Abdulrahman Tchiani da limami na ƙasa sun kai sallah Idil Adha ba. Sai mu dai Allah ya sa mun ga inda shugaban ƙasa ya yi sallah, inda ƙasa ta saba shugabanninta suna yin sallah. Ya ce General Darme Abdulrahman Tchiani na tsoron fita tahiya wurin idi wani abu ya same shi. To alhamdulillahi, mu dai inda idon mu Allah ya nuna muna hilin idi na ƙasa inda an ka saba yi, shugabanni sun ka saba yin idi, a nan mun ka gani General Darme Alhaji Abdulrahman Tchiani ya yi sallah da tsofaffin shugabannin ƙasar Nijar gaba ɗaya. Mun yi tunanin cewar can cikin fadar shugaban ƙasa ne za mu ganin ya fito, limami na ƙasa ya je can ya ba da sallah, sai mun ka gan shi a fada da al'ummar Nijar ta saba yin sallah a cikinta, ita ce hilin idi na ƙasa gabaki ɗaya. To, ‘yan uwa masu albarka, mun daɗe muna ce muku al'ummar Nijar, wallahi ku nisanci harkar ƙarya kuma ku nisanci ƙazahi. Ya kun gane na farko wannan kalamun da ya ce shugaban ƙasa shina diba yiwuwa, ba ma duba yiwuwa ba, ce nan ake ba da hili wanda za a yi cikin fadar shugaban ƙasa za a yi idi. To al'ummar Nijar, ku ne shaida da duk wanda ido ne ya gani mai da kuma wanda sun ka zo sun ga inda an ka nuna muna, mu da ba a cikin ƙasa muke ba, aka nuno muna ga inda an ka idi, inda an ka saba. To jagoran maƙaryata, shugaban la'ananu na Nijar, mai idanun kwalba, tantirin marashi kunya, marashi kishi na kanshi ma balle na ƙasar shi, Mai Dalili Abdulkadir mai idanun kwalba, har yanzu al'ummar Nijar suna zaune suna jiran ka basu wannan amsa ko kuma ka nuna musu inda shugaban ƙasa filin da ya zo ya yi sallar idi. Tunda al'ummar ƙasa su ba su gani, kai kaɗai ne ke gani. Ƙarya ba ta girma.
Ƙarama ce, kullum ƙarama ce, amma wanda kai ta gani yake babba ce. Ka riƙa faɗin abin da ka gani, tunda kai ba cikin Nijar ma kai ma kake ba. Kana cikin gudun hijirarka, kana kuma jawo ma kanka rofar da in ta ruso bisa gare ka, kai da kanka za ka yi mamakin mina na ruso da ita. Ƙasar mu, Ubangiji Allah Tabaraka wa Ta'ala shi ƙara ba mu haɗin kai al'ummar Nijar. Kuma mun ga yadda aka yi sallar Idi, mun ga yadda shugaban ƙasa ya karɓi al'ummar shi bayan idar da sallah ta hanyar gaisawa da al'ummarsa. To a nan ba mu ji ka ce komai ba dai har yau, jagoran maƙaryata. Ya kamata a ce ka yi ma al'ummar Nijar bayani, tunda ka ce ka saba kai kana ba da bayani akan ƙasarmu. Kowa saba sabawa ya yi. An ka ce tukunyar da ta saba da ƙari ba ta bari ko ruwan da a cikin ta sai zahi ba, ko da ruwa ne kaɗan sai ta yi ƙari. Ubangiji Allah, yanda Abdulkadir Mai Dalili mai idanun kwalba da waɗanda ke kama masa suke ma ƙasanmu mugun nufi, Allah mu ma muna roƙo gare ka, ka tarwatsar da su, ka sa musu bala'in rayuwa a cikin zukatansu. Allah ka hana musu kwanciyar hankali duk inda suke rayuwa a duniyar nan. Allah muna roƙo gare ka, Allah kai mana maganin su, domin sun addabi ƙasanmu da kalamai waɗanda ba su da kyau. Allah, da waɗanda mun ka sani da waɗanda ba mu sani ba, waɗanda suke tare da Abdulkadir Mai Dalili suna kama mishi, Ubangiji Allah mu ma ka kama mana akan su. Allah ka wargaza su, Allah ka haɗa su da bala'in rayuwar waje, Allah ka haɗa su da bala'in rayuwar gudun hijira. Ubangiji Allah, muna wannan addu'a ga dukkan wanda da hannun shi bisa kama ma Mai Dalili, ya ci gaba da kama Mai Dalili ko ta ci gaba da kama Mai Dalili, cikin ƙasa take ko wajen ƙasa. Ubangiji Allah, wannan yadda ruwan saman nan muke roƙon ka sauko mana da su masu albarka, su ma Allah ka sauko musu da masiba wadda ba za su ga iyakarta ba. Domin duk taɓa Nijar wallahi sai ya gane mu. Mu ƙasar mu muke kishi, ba muna kishin wani abu ba ne. Kuma duk yadda shugaba ya zamo, mun san daga Allah yake, kuma Allah ya ba mu shi, muna kuma biyayya gare shi. Balle irin shugabanci na wannan bawan Allah, muminin mutum, soja ne fa ku duba, amma ku duba General Darme Alhaji Abdulrahman Tchiani in yana magana, ka ce malami ne yake ba da karatu. An samu tarbiyya kuma ana tafiya da tarbiyya. Ku duba ku gani dai yan uwa, soja ne fa, ba wai wani mutum ba ne wanda ma za a ce a'a civil ne ba, soja ne. Kun kuma san soja da yake da violence, amma ku duba bawan Allah nan, kowa sai shi hito shi faɗi nashi, kowa shi hito shi faɗi nashi, yana ci gaba da yi ma ƙasa aiki. Allah Ubangiji Allah shi sauko ma ƙasar mu da rahama, shi dafa ma jagoran mu, jagoran al'umma, General Darme Alhaji Abdulrahman Tiani. Al'ummar Nijar na jiran ka mai idanun kwalba, ka nuna mana inda General Darme da shi da limamin ƙasa da kuma tawagar da ya yi sallah. Na san sojoji ne kaɗai za a gani watakila tare da shi a wannan wurin, tunda ka ce a cikin fada shugaban ƙasa an ka share wani hilin da za a yi idi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ubangiji Allah, Allah ka san manufar ƙasarmu, ka san manufar al'ummar ƙasarmu. Allah ka dafa ma ƙasarmu, Allah ka kama mu shugabanninmu, Allah ka tsare mana shugabanninmu, Allah ka kare mana ƙasarmu gabar da yamma, kudu da arewacinta. Wani ko wajen ƙasa yake ko cikin ƙasa yake, mace ko namiji, duk wanda yake neman ya kama ƙasarmu tangarɗa ko da ta misƙala zarratin ce, Ubangiji Allah ka haɗa shi da fitinar rayuwa. Ubangiji Allah ka haɗa shi da fitinar rayuwa a inda duk yake rayuwa. Allah ka saukar musu da ciwon da ba shi da magani, ya Allah, masu neman su lalata mana ƙasa. Ubangiji Allah ka halakar da su kamar yadda ka halakar da Fir'auna tsakanin ruwa. Ubangiji Allah ka kare mana ƙasarmu, ka ba mu damana mai albarka wadda za mu samu albarkar da al'umma za su wadatu da dabbobinmu. ‘Yan uwa masu albarka, muna dakon sakamakon abin da mai idanun kwalba zai kuma yi ma al'ummar Nijar, tun da ai shi ma akwai shirin da yake yi. A cikin shirin ɗin ne ya yi wannan bayanin. Mu ma al'ummar Nijar muna jira mu ga kuma a cikin wannan shiri ya hito, wala Allah ya ƙaryatar da kanshi ko kuma shi ƙara wata ƙarya wadda ta wadda ya yi. Da haka muke ce muku al'ummar Nijar, ku daina sauraren bayanan Abdulkadir Mai Dalili. Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mu leƙa mu gani.